Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlatu Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan sun yi sallar asuba, Khalil da Hajiya Latifa suka wuce Damagaram. Ina barin gurin Mohan gida na dawo na haɗa kayana, ina son jin ɗumin innata. Don haka na wuce Damagaram. Komi dare alƙawari ne a jikinta zan kwana. Don haka tafiyar dare muka yi, ba mu isa ba sai ƙarfe 12 na dare. Don haka na biya motar ya sauke ni har ƙofar gidanmu. Sannan na buga ƙofar sosai, Baba ya zo ya buɗe min. Maimunari ke ce a daren nan? I Baba ni ce. Amsar kayana ya wuce da shi cikin gida, ni kuma na rufe gidan na bi bayan shi. Har ɗakin Inna tana barci na shiga. A hankali na cire takalmina na haura bayanta na kwanta tare da rungume ta. Waye ya gaya miki ban san kina kusa ba? Kwanta ki huta. Ban yi sallolina ba ne. Tashi mu je. Haka ta raka ni alwala na zo na gabatar da sallar da suke kaina, sannan na kwanta a bayanta. Sai lokacin na fashe da kuka. Na shiga bata labarin abin da ya faru. Shafa bayana take tana faɗin kwanta ki barci, ai kina son Mohan. Yawan rikicin ku ƙarfin soyayyar ku. Yawan maƙiyan ku kafuwar ƙaunar ku. Kar ki damu. Insha Allahu Ubangiji zai daidaita ku, kin ji? Ko da na fara barci, mafarkin Mohan nake a cikin mawuyacin hali yana miƙa min hannu amma na ƙi ta amma na ƙi. Sai da wasu mutane suka zo tare da kama hannun shi suka saka a nawa. Abu ɗaya na yi ta nanatawa, ƙarshe barcin da ya ishe ni tashi ne Inna ta raka ni na yi alwala kuma na gabatar da sallar nafila. Har asuba ni da Inna muna kan abin sallah. Wayata ce ta yi ƙara na ɗauka. Abi ina kwana, lafiya lau, ya kike? Alhamdulillah. Yau za ki shigo da wuri ne? Kai ya Abi, ga ni a jikin innata, sai wani satin zan dawo. Na tattara wasu bayanan na kai makaranta tunda sati 2 za mu gama. To babu damuwa, ki gaida min innarki da babanki. Za su ji insha Allah. Katse wayar yayi, nan nake ba wa Inna labarin Abi da irin taimakon da yake min. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kar ka kuskura ka bi ta zuwa Damagaram. Wallahi fushina ya haura kanka. Kuma kika sake kika taka Damagaram a bakin aurenki billahi azim. Shi kuma idan zai iya ya tashi domin rayuwa sai da fafutuka. Ƙaunar da uwarshi take mishi ne, don haka ya kwanta a gurin. Abu, Abu. Ɗaga mishi hannu ya yi tare da wucewa ya shiga motar shi, har za su tafi ya ce a dakata. Tare da buɗe ƙofar motar ya ce, uwar me kake da ba za ku taho aiki? Uwar me kake da ba za ka taho aiki ba? Wallahi idan ban ji labarin ka tafi aiki ba, sai na kore ku daga kai har shi ɗin. Sannan ya rufe ƙofar suka yi tafiyarsu. Haka Khalil ya koma gida ya nufi ofis ɗin shi. Kai Abu ma bai da kirki, domin kuwa haka ya ta sawa ana duba mishi ko Khalil yana nan. Bayan ya gama abin da zai yi, babban aminin shi Professor Ibrahim Ɗanba'are ne a gaban shi yana sosa kai. Jiya da na ritsa Khalil ya gaya min yarinyar da yake waya da ita har 2n dare bai ɓoye min ba. 'Yar gidan marigayi Dr. Khalid ce. Don haka na yi ƙoƙarin na bincika sai na sami yarinyar ƙarama ce, shekaru 18, amma ina neman alfarmar ka bar ni na nema wa Mohan auren Maimunari. Ka yi haƙuri, ta yi laifi ta tuba. Kai kuma ka nema wa ɗanka yarinyar can don Allah. Mun girma da yanzu mun girma don yanzu ba da ba ne da ake ganiyar samartaka. A duba yanzu yaran Kausar uku, yaran Muslima huɗu. Ƙanwar Khalil ce tana zaune a Saudiyya, mijinta ɗan jakadar Nijar ne a Saudiyya. Daga ita har mijin likitoci ne domin tare suka taso da Kausar. Tare aka musu aure, mijinta mai suna Mikdad. Wannan wayen fa? Kawai ka manta da batun Mohan, zan duba al'amarin Khalil. Insha Allahu. Sai maganar gaskiya. So nake ta fahimci yarinyar tana da daraja a rayuwar ɗanta. Domin na san Latifa sanin haƙiƙa bai zama dole ta saduda ba. Na san Latifa kwanton ɓauna ta yi, wallahi ta yi laushi. Saboda girman juna da suke gani ya sa shi haƙura. Tare da sake musu lokaci, ba tare da iyayen sun fahimta ba, a cikin 'yan kwanakin aka nemo auren Maimunari inda aka biya sadakinta mafi girma da daraja domin da zinare baban Khalil ya biya.
Ita ma Fina Prime Minister da kanshi ya tafi har Maraɗi aka nema wa Khalil auren Binazir, inda aka saka bikin su Khalil wata 6 masu zuwa. Shi kuma Mohan sati 5 sabida halin da yake ciki. A cikin kwanakin suka roƙi Maimuna ta zo ta ga halin da Mohan yake ciki. Haka suka taho har da Inna da Baba. Wani abun takaici, ko da suka iso ta nemi Abi, wayar shi baya shiga. Ƙarshe dai ta je kotun aka ce yayi tafiya. Su kuma kwana ɗaya za su yi. Kamar zan yi kuka haka na haƙura. Washe gari har gida Khalil ya zo ɗaukar su, da ke na mishi kwatancen gidan. Bayan tafiyarsu ban kuma bin ta kan Mohan ba, oho su suka sani, domin ba zan je ana min kallon wata aba ba. Satin shi 2 kwance, wanda ya yi daidai da dawowa ta kwana 10. Mahaifiyar shi ta kira ni, na gama tattara abubuwan da suka dace, ba abin da ya kawo ni. Ɗaukar wayar na yi, bayan abin da ya faru ne za ki zo ki duba shi, ba sai an roƙe ki ba. Ami, ni fa ban yi wa kowa dole ba. Idan ya ga zai tashi ya tashi, idan kuma kwanciyar ce ta yi mishi bismillah. Banda ina ganin girman Abban Khalil da Abbu, Allah na tuba, ina zan kai sauran hauka. Ko me aka yi da jaki sai ya ci kara, hali zanen dutse. Kamar yadda aƙidata take linzami na, haka ke ma ba za ki sauya ba. Da haka ki aura mishi matar da aka haife ta domin darajar duniya. Kuma kika ƙara gaya min magana sai na gaya wa Abbu domin ya bani lambar shi. Sannan wayar da muke da ke ina ɗauka. Idan kika dame ni na tura mishi, kuma kika iya tunani, ke ma kika iya tunani balle ni da nake karanta shari'a. Na kashe wayar abuna na ci gaba da aikina. Maimunari, Maimunari, da wa ake rigima? Abi, mahaifiyar Mohan ce za ta zage ni, ni kuma ba zan iya haƙuri ba. To ai babba ce, kar ki kuma mata rashin kunya kin ji? Ba na son jin hakan to Abi. Miƙa min wasu takardu ya yi sannan ya ce min, Maimuna, za ki tafi ba ki gaya min komi a kanki ba. Sannan ni ma kuma ban gaya miki komi a kaina ba. Wannan takardun dukiyata ce da wasu kadarori, duk da ba duka na taɓa ba, amma ga su nan na saka sunanki a kai. Ina da yaro, ban sani ba ko namiji ne ko mace ce, amma na tafka laifuka cin zarafin mata. Na nadamar abin da na aikata. Maimunari, yarinyar da na so na wulaƙanta ta ta hanyar ɗaukar ta ranar aurenta. Kasa faɗa min yana share ƙwallon da suke zubo mai. Har yau Zainab tana raina, har kwanan gobe ina son Zainab. Ta tafi ta bar ni da abin da ya haifa. Ta tafi ta bar ni da abin da ta haifa, bata kuma waiwaye ba. Haka ni ma na tafi na bar abin da aka haifa, ban kuma waiwayen shi ba. Don Allah ki sanya ni a addu'o'inki. Wallahi na tuba, na daina zaluntar al'ummar Annabi. Abi, kun yi kuskure babba ta yadda kuka watsar da jaririn da bai ci ba bai gani ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya, sai dai gaskiya ba zan amsa ba. Idan Allah ya nufa za mu yi aure da Mohan zan zo na amsa da kaina. Idan kuma wani ne ma zan zo da shi. Na gode, zan ajiye shi a nan. Na buɗe wani wardrobe na saka sannan na miƙa mishi key. Na ce, Abi, ka bar kuka, Allah yana tare da masu tuba domin shi. Kuma ga shi ka ƙi ka yi aure balle na ce zan zo gidanka na kwana 2. Abi, ka yi aure don Allah. To ai Zainab nake so. Ya faɗa yana murmushin jin daɗi. To yanzu dan Allah ina za ka samo ta a gari mai girma irin Nijar? Dariya kawai ya tare da rako ni har inda motar shi take, ya sa aka kai ni gida. Ba zan taɓa manta wannan lamari ba. Na yi farin ciki, na yi baƙin ciki, na yi kuka, na yi dariya. Da yamma lis na nufi asibiti na same su, na gaida Umma bayan mun gaisa da Kausar da Radiya. Gefe can su Salma da Hadir ne sai matansu. Ƙarasawa ne na gaishe su sannan na amshi 'yar wajen Hadir mai suna Widat. Ki shiga ki duba shi mana, har yau bai san waye a kan shi ba. Ya shiga komas. Kausar suka ce miƙewa matar Hadir ‘yarta na yi mai suna Nabila. Na shiga, jikina a matuƙar sanye, yana kwance. Mahaifiyarsa tana goge mishi jikin shi. Yarinyar tana da nutsuwa da kamala, gashi duk sanda zan ganta cikin shigar mutunci da kamun kai. Hmm. Khalil ya faɗa bayan ya kalle su. Shi ma bai da mutunci, yarinyar nan ta sha wahala da ɗan iska amma ƙarshe zarginta yake, wai cewa ma ta yi su rabu. Cewa ma ta yi su rabu yake kwance. Da shi ya ƙunshi baƙin cikin da suka ƙunsa mata, ba mamaki da lahira ta yi baƙi. Gaskiya Khalil baka da imani. Meye na wani cewa da lahira ta yi baƙi? In ji Salman, ka san Allah babu ɗan iska irin Mohan. Ni yarinyar ta mun daidai. Ta yi min daidai don uban shi, ko babu komi ga shi nan kwance zuciya ta yi laushi. Ya faɗa yana dariya. Da fatan za ka maimaita a gaban shi.
Bar ɗan iska, idan ya tashi za ku ga iya yi da kinibibi irin nashi. Inda ni ce Maimunari ba zan taɓa yarda na aure shi ba. Sai ya tashi a jinyar da yake. Sakar mishi duka Umma tai tana hararar shi. Kai dai ka zama sai du'a'i. Amininka kake bin shi da sharri. Kai Umma, kina ganin bai da mutunci fa shi ma. Fitowar Ammi tana share ƙwalla ya sa su zuba mata ido. Duk sun fahimci wani makircin ne. Yanzu sabida na fi kowa laifi, idan na yi magana ba za a yarda da ni ba. Ɗazun na kira ta, ta min rashin kunya. Yanzu ma ta shiga ta yi min rashin kunya. Ni da ɗana ba ni da iko da shi. Ammi, ai duk abin da za ta yi miki, ta yi miki da ƙauna ce. Idan wata ce, billahi azim ba za ta zo ba sai dai ya mutu. Jin abin da Radiya ta faɗa ya sa ta yin shiru. Naira ta ce, da ni ce, wallahi ba zan zo ba. Kai ni ba zan aure shi ba. Zan yarda ni matsiyaciya ce amma kuma na fi ƙarfin mai kuɗi ya wulaƙanta ni. Ba Mohan ba. Ko uban Mohan ne ya mutu, I don't care. Ta wani ware hannunta. To ai abin da za ku duba, yarinyar ta san darajar iyayenta. Ta san darajar iyayenta mana. Don lokacin da Abba ya je, mahaifinta ya ce shi ba zai hana Mohan Maimunari ba. Sai dai matuƙar aka taɓa mishi ita, to wallahi ta rabu da Mohan kenan har abada. Ita kuma yarinyar da aka kira da cewa ta duk abin da aka yanke ita mai biyayya ce. Ka ji irin yaran da nake fatan Hur ta zama, ko da Abba ya kuma tambayar ta, cewa ta kuma yi ita mai biyayya ce, duk abin da aka bata za ta amsa hannu bibbiyu. Bayan Abba ya kuma tambayar ta, ya kira Abba ya gaya mishi, dama ya tafi Maraɗi neman auren budurwar Khalil. Ƙarshe private jet ɗin shi ta kuma bi, ya kuma bi ya je har Damagaram ya tambaya, ta kuma cewa Abba duk abin da kuka bani ni mai biyayya ce. Don Allah ina za ka so rasa wannan kyautar? Sai dai wanda duniya ta aure shi, ba laifi zai iya neman 'yar da take shan giya. In ji Salman. Da yake ba su labarin yadda aka yi gurin neman auren Maimunari, Hajiya Latifa duk tana jin su, ba ta ce musu komai ba. Ni kuwa na ce, za ku ci ƙaniyarku. Lokacin da na shiga na same ta, kallo na ta yi sannan ta ce min kun nace. Da alamun rayuwar ɗankin yana cikin hatsari amma bai dame ki ba. Shi ne ta fita. Ni kuma na zauna a jikin shi tare da riƙe hannun shi duk da laifin shi ɗaya ne na zargina da yake, amma har yau ina jin son shi. Yana sosa min zuciyata. Sumbatar hannun shi ne sannan na taka a hankali na isa daidai goshinsa. Na manna bakina a kai kafin na sumbaci idanun shi, na dawo kan dogon hancin shi na sumbata sannan na sako bakin shi. Jan numfashi na yi sannan na ɗaura bakina sai da na jima tare da janye bakina na juya zan fita. Na tuna ranar da aka yi baikonmu. Daidai zuciyar shi na sumbata, don haka na isa gurin na sumbaci inda aka saka wani igiyar da ƙarfe. Sannan na miƙe tare da barin ɗakin. Allah ya ba shi lafiya, zan tafi. Na sallame su. Tana fita a ɗakin ya wani irin jan numfashinsa, na'urar da suke maƙale da jikin shi suka ba da wani irin sauti. Da gudu Kausar ta shiga ɗakin tare da kiran likitocin aka rufar mishi. So yake ya farka amma ina. Abu ɗaya yake yawo a ranshi da ƙwaƙwalwar shi. Sumbatar da ta mishi ranar da za su rabu sak irin shi ya ji a wata duniyar yana mishi. Haka suka mishi allurar barci bayan sun tabbatar da bugun zuciyar shi ya daidaita. Kun gani ba? Idan ba maita ba meye daga fita zai kama. Amma Latifa ba ki da hankali. Godiya za ki yi wa Ubangiji da ya ba shi lafiya, ba wai ki zargi wata ba. Idan ma ita ce, ai ta yi miki gata tunda ke ba ki yi hankali ba. Yaranta babu wanda ya damu da abin da take yi. Fitowar Kausar tana yi wa likitocin godiya, ɗayan ya ce musu akwai abin da ya tsaya a ran shi kafin faɗuwar shi, kuma ina ga shi ɗin ne ya kuma dawo da bugun zuciyar shi. Mun gode, insha Allahu za mu bincika. Bayan nan ta shiga yi musu bayani tare da gaya musu abin da ya faru. ‘Yan iska mara mutunci, zan muku bayanin abin da ya faru, amma ku shiga family room. Kallon shi suka yi, take ya buɗe data yana tura musu hoton emoji na saurayi da budurwa suna kiss, ya ce musu wannan shi ne abin da ta yi mishi kafin su rabu. Kuma daga shi bata kuma yarda sun haɗu ba. Ina da yaƙinin ta kuma yi mishi ne. Allah ya bar su tare, amma gaskiya Ammi ba Bata haƙura ba, gani nake yi kamar akwai abin da yake shiryawa, amma Allah yana sane da komai. Take kuwa family room ɗin ya kuma hargitsewa, haka suka yi ta faɗan albarkacin bakinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.